Ba za a karɓa ba. Dole sai mutum ya haɗa wani abu guda biyu za a ce an amince masa a karɓi hadisi daga wajensa, cewa shi ba zai faɗi wani abin da ba haka yake bai na gana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da ƙarfin hadda da ƙarfin tunawa da ƙarfin riƙon abin da ya ji. Saboda za a yi amincewa cewa abin da ya ci ya faɗa ɗin haka ya ji shi. To thiqa shine wannan amincewa. Sai qala sahibul manazil, sahibul manazil ya ce athiqatu sawadu aini tawakkuli wa nuqtatu da'irati tafwidi wa suwaida'u qalbi taslimi. Yace thiqa, amincewa, ita ce wato baƙin idaniyar tawakkali. A cikin idanka abin da yake gani shine wannan baƙin ko da yake ciki. To sai wato shine yafi ɗaukaka a cikin ido, shi yafi girma a ido. Idan wannan baƙin babu shi ba a gani. Saka shi shine na tawakkali. Shi ita ce kuma nukta, point da yake tsakiyar da'irar tafwidi, kuma ita ce ƙwayar jinin da take tsakiyar zuciya. Abin da yake nufi dai a nan shine ita amincewa ita ce ruhin tawakkali da tafwidi da taslimi. Ita ce tsakiyar su, ita ce tsagwaron su, wacce dukkanin su wato a kanta suka kewaya. Kuma in ka tsaya ka duba haka sai ka ga wannan maganar haka take. Wanda baka amince masa ba, ya zaka dogara a kansa? Ko baka ba? Wanda baka amince masa ba, ya zaka fawwala lamarinka hannunsa ka ce ka bar masa sai yadda ya yi da shi, ka amince? Ko baka ba? Wanda baka amince masa ba, ya zaka miƙa wuya gare shi ka yadda da abin da ya faɗa maka? To wayannan guda ukun ba sa yiwa sai da aminci, shine thika. Saka wato idan babu thika babu tawakkul, idan babu thika babu tafwid, idan babu thika babu taslim. Wa'annan manzilolin da tawakkul wanda mun yi shi, da tafwid wanda mun yi shi, da taslim wanda shine a gaba, dukkaninsu ba sa tabbata sai akwai thika.